Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdaus Yusuf Sharif, ga labaran duniya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kuɗin intanet na ƙasar e-Naira. Gwamnatin Najeriya ta ce ta yi nasarar kama fursunoni 500 da suka tsere daga gidan yarin Oyo. Iyayen yara a jihar Zamfara sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta taimaka ta buɗe makarantu. Daga ƙasar ƙetare kuwa, za ku ji cewa masu zanga-zanga sun toshe hanyoyi a ƙasar Sudan, wato a birnin Khartoum, domin nuna adawa da tsare shugabannin siyasa. A yau muna 18 ga watan Rabiul Awwal 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabin tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Oktoba shekara ta 2021 miladiyan Annabi Isa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran duniya, wanda ni Firdausu Yusuf Sharif zan karanto su kamar haka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kuɗin intanet ɗin ne a ranar Litinin a garin Abuja, babban birnin tarayya. Tun farko an tsara ƙaddamar da kuɗin na intanet ne a farkon watan nan. Amma sai Babban Bankin Najeriya, wato CBN, ta ɗaga zaman da aka shirya yi. Bankin ya ce ya shafe shekaru yana bincike a kan e-Naira, kuma an ɓullo da ita ne da zumar taimakawa 'yan ƙasar nan wajen yin mu'amalan kasuwanci. Tun da farko Babban Bankin Najeriya, wato CBN, ya ce watan Oktoba 'yan ƙasar za su soma amfani da kuɗin na e-Naira. Kazalika, Babban Bankin Najeriya ya bayyana hakan ne bayan ya haramta amfani da cryptocurrency saboda rashin gamsuwa da yanayin tsarin yadda yake. A wani labarin kuma, gwamnatin Najeriya ta ce ta yi nasarar kama fursunoni 500 da suka tsere daga gidan yari a jihar Oyo. Ministan ma'aikatar harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ya bayyana haka, wanda ya kai ziyara gidan yarin a ranar Lahadi, inda ya ce zuwa yanzu an yi nasarar kama fursunoni 446 daga cikin 800 da suka tsere daga gidan yarin. Har ila yau, bayanai sun nuna cewa ɗaruruwan fursunoni ne suka tsere a gidan yari sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai musu. Hukumar da ke kula da gidan yarin ta ce maharan sun afka gidan yarin ne ta hanyar amfani da gurneti. Iyayen yara a jihar Zamfara sun yi kira ga gwamnatin jihar da ta dubi yiwuwar buɗe makarantu don hana ɗalibai ci gaba da gararan a kan titi. Idan za a iya tunawa dai, an kulle makarantun firamare da sakandare a jihar ne kusan watanni 2 da suka gabata a wani ɓangare na tsaurara matakai don yaƙi da 'yan bindiga da suka addabi jihar Zamfara. Tun a ranar 1 ga watan Satumban shekarar nan ne Gwamna Bello Muhammad Matawalle ya sanar da rufe makarantun sakamakon hare-haren da ake kai wa makarantun. Matakin gwamnatin na ɗaukar wannan mataki ya zo ne jim kaɗan bayan sace ɗaruruwan ɗaliban makarantar sakandare da ke Ƙaya a ƙaramar hukumar Maradun. Kada ku manta dai, kuna sauraron labaran ne da ke zuwa muku daga talabijin Demokradiyya. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet, wato www.demokradiyya.ng.com, ko kuma a shafinmu na Facebook, Demokradiyya TV. A dakace mu. To, barkanmu da dawowa. Fitaccen malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ƙaddamar da wata sabuwar manhajar haɗa aure da ba da shawara ga ma'aurata, wato wanda ya sanya wa suna Auratayya. Ya ce auren zawarawa sama da 10,000 wanda suka haɗa a jihohin Kano, Sokoto, Kaduna da Katsina da Gombe suke buƙatar faɗaɗa ilmantar da ma'aurata a wannan makon. Har ila yau ya ƙara da cewa babban matsalar aure shine rashin bincike da rashin binciken ilimi ga rayuwar aure. A ƙarshe ya ce manhajar ta ƙunshi ɓangarori da suka shafi masu neman aure da masu neman shawarwarin aure da kuma masu fuskantar matsalolin aure.
Yanzu kuma za mu tsallaka ƙetare, inda za ku ji cewa masu zanga-zanga sun toshe hanyoyin Khartoum domin nuna adawa da tsare shugabannin siyasa. Janar Abdul Fattah Burhan, wanda ya jagoranci gwamnatin haɗaka da farar hula, ya ɗora alhakin abin da ke faruwa a kan rikicin siyasa na cikin gida. A jawabin da ya gabatar a gidan talabijin, janar ɗin ya ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar. Sojoji da shugabannin fararen hula sun daɗe suna kai ruwa a tsakaninsu bayan hamɓarar da gwamnatin Umar al-Bashir shekaru 2 da suka wuce da kuma kafa gwamnatin haɗaka. Firaministan ƙasar Abdallah Hamdok da wasu ministoci huɗu na daga cikin waɗanda aka yi amanna da su, inda suka ce wasu sojoji sun kama tare da tsare su a safiyar Litinin. Masu zanga-zangar dai sun fantsama kan titunan Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, kuma wasu rahotanni sun ce an ji ƙaran harbe-harbe. Idan za a iya tunawa dai, a ranar Alhamis inda ta gabata ne dai dubban mutane suka yi zanga-zanga a sassan ƙasar domin nuna goyon bayansu ga mulkin demokradiyya. Da hakan muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin mai sallama da ku ga maimacin muhimman kanunsu. An ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kuɗin intanet na ƙasar e-Naira. Gwamnatin Najeriya ta ce ta kama fursunoni 500 da suka tsere daga gidan yari a jihar Oyo. Iyayen yara a jihar Zamfara sun buƙaci gwamnatin jihar da ta buɗe musu makarantu don hana ɗalibai ci gaba da gararan ba a kan titi. Da muka tsallaka ƙetare, kun ji cewa masu zanga-zanga sun toshe hanyoyi a Khartoum domin nuna adawa da tsare shugabannin siyasa. A madadin shugaban talabijin Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Sani Hamza Funtuwa, ni Firdausi Yusuf Sharif da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.